Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. A ɓangaren Mubarak kuma, yana isa cikin gida, matarsa ta nemi jin dalilin da ya sanya Mahmud ke neman ganinsa da gaggawa haka. Kamar dai yadda Mahmud ɗin ya gindaya masa sharuɗa, wanda ciki har da yi masa hani da labartawa Hanan zancen Fadima, to sai ya samu kansa da bin umarnin ɗan uwan nasa. Ya ce da ita a zuwa yayi idan ya nemi shawara a gurina, wani gida ne yake son siya a nan kusa da mu, shine ya ce gobe idan na taso daga aiki sai mu je na ga gidan. Kawai ya samu kansa da shirya mata wannan ƙaryar. Cike da farin ciki ta ce, "Masha Allah, abu yayi daɗin ji, Allah ya sanya alkhairi." A hankali ya ce, "Amin. Kun yi sallar isha? Don har an ma riga da an idar, yana waje tare da Mahmud." Ta ce, "A'a, jiran ka muke yi ka dawo mai jam'i." Murmushi kawai yayi, a tare suka je suka ɗauro alwala har Jasmine, sannan ya ja su sallar. Yau Juma'a wacce ta kama ranar da muka ajiye za mu tattauna akan abin da ke tsakanin Lida da kuma Suhaima. Kuma kamar yadda na ɗauki alƙawarin kai musu ita Suhaimar har makaranta don a yi tattaunawar da ita, to gashi a halin yanzu ina ƙoƙarin cika alƙawarin nawa, sai dai kuma ban yi gangancin faɗa mata cewar gashi gashi ba, ko kuma ga abin da ke going ba. Na dai tsaya akan zan kai ta ne ta yi studying environment ɗin ABU kamar yadda na ɗaukar mata alƙawari. Tafi muke ne da ita a cikin motata, wanda ni ce ke tuƙin sannan a hankali, sannan wata sassanyar waƙa tana tashi, wanda hakan ya yi nasarar jefa dukkaninmu cikin wani irin yanayin shauƙin soyayya, musamman ni wacce babu wanda ya faɗo min a rai a wannan lokacin face Mubin ɗina. "Sister, baki da class ne yau?" Suhaima ce ta katse min yanayin da na shiga ta hanyar jefo min wannan tambayar tana kallo na. Na ce mata, "Kin manta cewa yau ba da lecture?" Ta ce, "Wai wallahi na manta, sister na." A daidai wannan lokacin ne text message ya shigo wayata. Da sauri na kai hannu na ɗau wayar wanda ke ajiye a gefe na. Sako ne daga Lida. Na soma karantawa a lokaci guda kuma ina ƙara concentration akan tuƙin da nake yi. Sako ya turo kamar haka: "Duk fa mun hallara, ku kaɗai muke jira, kuma na taho da mutane guda biyun da na yi miki alƙawarin kawowa, wanda su ne ke da hannu cikin lamarina da ruhina. So please ki yi sauri, kar ki bar mu muna zaman jira." Murmushi kawai na yi tare da aika masa reply da cewa, "Hi, cool down. Muna kan hanya kuma mun ma kusa, insha Allahu nan da minti 5 za mu ƙaraso." Ƙara gudun motar na yi, nan da nan kuwa sai ga ma cikin environment ɗin ABU. Suhaima sai kalle-kalle take yi kamar wata 'yar ƙauye tare da yaba kyawun makarantar. Cewa ta yayi, "Fadima, please ki fara kai ni department ɗin Mass Comm, tunda shine future course ɗina." Na ce, "Suhaima, kwantar da hankalinki, zan kai ki, amma ƙaryarki ne ki ce za ki gama zagaye ABU a yau ɗin nan saboda tsabar girmanta. Amma kafin nan ina son na ga Ayush, akwai maganar da nake son mu ɗan tattauna da ita." A daidai nan muka ƙaraso wurin da muka zauna ran nan, wanda dama venue ɗin muka sake zaɓa na haɗuwar tamu a yau. Wurin is so silent, kuma student ba su cika zama a wurin ba, shi yasa muka yi tunanin za mu fi jin daɗin tattaunawar tamu a wurin. A tare muka fito daga motar, Suhaima ta zagayo ta ɓangare na tana ci gaba da kalle-kallenta har idanuwanta suka kai gurin mutanen da ke zaune a ƙarƙashin bishiyar da ke gabanmu. Karab idanuwanta da na Lida suka haɗe, ai kuwa nan da nan na ga ta shiga cikin wani yanayin ruɗani. Da rawar jiki na ga ta juyo tana kallona. Cikin in'ina ta ce, "Yaya Fadima, je ki kawai, zan jira ki a nan." Na ce mata, "Me yasa? Ko dan kin ga Lida a wurin ne?" Bata bani amsa ba, illa sake kai dubanta da ta yi gurin, tana studying dukkan mutanen da ke wurin tare da shi. A hankali na ji ta furta, "Me take yi a nan tare da su Lida? Me ke shirin faruwa ne?" Ruki tana ɗaya daga cikin baƙin da Lida ya taho da su. Murmushi na yi a zuciyata na ce, "Baby girl, adana tambayoyinki sai mun ƙarasa wurinsu sai ki samu damar amayo musu tambayoyin naki ko? Ni da Lida mun shirya kawo ƙarshen komai a yau ɗin nan." Kafin na kai ga magana a zahiri, na ji ta ce, "Sister, ni zan tafi gida kawai." Magana nake ƙoƙarin yi sai aka kuma katse min hanzari a karo na biyu. Lida ne ya ƙaraso wurin da muke tare ya jefo min signal alamun na basu waje su yi magana. Da hanzari na na bar wajen na yi wurin su Ashkun da ke ƙarƙashin bishiyar. Ganin Fadima ta bar wajen ne kuma ga Lida yana ƙoƙarin isowa dab da ita, hakan yasa ta yi saurin juya masa baya. A yayin da zuciyarta ke bugawa da sauri-sauri, da hanzari ya samu ya shawo gabanta, cike da tsiwa ta ce, "Aliyu, ba na hanya na wuce. Tukunna ma, me ka faɗa wa sister ɗina a game da abin da ke tsakanina da kai for so long? And again, me su Ruki suke yi a wurin nan?"
Good and fine, wallahi ko baka faɗa min komai ba, ni zuciyata ta riga da ta faɗa min cewa ka fitar da sirrin mu kamar yadda ka sha yunƙurin yi ina hana ka, amma a yau ka yi nasarar ɓar da ruwan tulun. Ta faɗa hakan a lokacin da hawaye ya soma wanke mata fuska. Idanuwan Lida ne suka kaɗa suka yi jajar da su tamkar garwashi, wanda a wannan lokacin shi ma yana iya rushewa da kukan. Cike da ƙwarewarsa a fagen soyayya ya soma rarrashinta da faɗin, "Haba ruhina, wannan riƙon ya isa haka mana. Kina so ki kashe mu ne? Ni da ke mun san cewar muna ƙaunar junanmu, to me yasa zaki punishing ɗinmu a haka? Kuma wannan ƙaddara ta shiga tsakaninmu ba wata matsala ba ce, abu ne dai idan an zauna tabbas za a fahimci juna, amma kwata-kwata kin ki bani damar hakan. Suhaima, please ki baiwa Haidar ɗinki dama da ya kare kansa a yau." Ƙoƙarin magana take yayi saurin katse mata hanzari, ya ce, "Please Ruhina, kar ki ce a'a, ki bani dama na yi bayanin komai a yau a gaban kowa." Okay kawai ta iya furtawa, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Lida ba. Ita ma idan ta ce har yanzu ba ta ƙaunar Lida, to tabbas ta yi ƙarya. Sannan a hankali suka soma takawa zuwa ƙarƙashin bishiyar da su Fadima ke zaune, kowa sai kallon su yake yi, a yayin da kowannen su da abin da yake rayawa a cikin zuciyarsa game da su. "Good morning everyone." Suhaima ce ta faɗa hakan lokacin da suka isa ƙarƙashin bishiyar. "Morning to you too, amaryarmu." Fresh ne ya amsa mata hakan tare da kashe mata ido ɗaya. Sauran ma duka suka amsa mata. Idanuwanta ne suka haɗe da na Ruki. Ta gallawa Rukin harara a sa'ilin da ta zauna kusa da Ash. Ita kuwa Ruki jikinta ne yayi sanyi ganin irin mugun kallon da Suhaimar ta jefe ta da shi. Hakika ta yi nadamar abin da ta aikata. Fatanta dai Allah ya sa Suhaima da Lida su yafe mata. Suhaima ce a zuciyarta ta ce, "Wallahi ganin ki ba alkhairi ba ne. Ina fata ba sai na sake maimaita dalilin taruwar mu a nan ba, don kuwa kowa ya riga da ya sani idan aka cire Ruhi na wacce ta siyasa muka samu aka kawo mana ita nan. In that case, baby na, I'm very sorry for that, please. Kin ji masoyiyata?" Lida ne ya faɗa hakan tare da tsare Suhaima da idanuwansa, yana mai jiran ta bashi amsa. Harara ta wurga masa a matsayin amsarsa kenan. Daga kafaɗinsa yayi cikin wani salo, alamun bai damu ba. Don ko dukansa za ta yi ba zai iya hana ta ba, saboda tabbas an ɓata mata. Ci gaba da maganar sa yana faɗin, "Ruhi, kamar yadda kika sani wannan ita ce Ruki. Ta zo nan ne domin ta bamu wani ɗan labari." Ya faɗa hakan tare da nuna Rukin da yatsansa. "And wannan shine Zaid. Na san ba wani saninsa kika yi ba, saboda so ɗaya na taɓa zuwa da shi wurinki. Kuma shi ma yana nan ne domin ya bamu tasa gudunmawar." Kallon wanda aka kira da Yazid ta yi, ta ƙura masa idanuwanta babu ko ƙiftawa. Tana mai son tuno inda ta taɓa ganinsa, ai kuwa ta tuno shi. Lida ya taɓa kawo shi sun gaisa da ita sau ɗaya a makaranta. A zuciyarta ta ce, "To shi kuma menene nashi a ciki? Allah dai ya sa ba wani salon rainin wayan Haidar yake shirin yi min ba." Amma ko dai Lida ne ya katse mata gajeren tunaninta ta hanyar faɗin, "Amma before wannan zan so a ce ki bada labarin abin da ke tsakanina da ke Suhaima. Kar ki rage komai, kuma kada ki ɓoye komai, ki mana bayani don Allah." Gabanta ne yanke ya faɗi jin abin da ya faɗa. Kai dubanta ta yi ɓangaren da Fadima ke zaune, idanuwansu suka haɗe. A take Fadimar ta yi mata signal da ta bada labarin kamar yadda ya buƙata. A hankali ta soma bada labari kamar haka. "Kamar da yadda kuka sani, suna na Suhaima Sa'ad Mai Nasara. Ina karatu a Zaria Academy, wanda a yanzu haka ina final year ɗina ne. Kafin nan lokacin muna SS1, Farida Ahmad ita ce my very good friend. Ni da ita mun shaƙu sosai. Duk da dai haɗuwar tamu ba wani jimawa aka yi ba, saboda SS3 ɗin ta shigo makarantar, saɓanin ni da na fara makarantar tun daga JSS1. Shaƙuwar mu ta wuce yadda mutane ke tunani, kuma abin mamaki shine duk inda muke so close ɗin nan ba mu taɓa kai wa juna ziyara a gida ba. Da yake duka iyayenmu ba masu barin 'ya'yansu suna yawon gantali ba ne, daga gida sai makaranta sai kuma islamiyya. Ni da ita a school kawai muke haɗuwa, har ta kai ta kawo wanda suka san mu tare suna yawan yi mana gorin rashin ziyartar juna." Dakatawa ta ɗanyi, ta ɗago kanta tana bin kowa da idanuwa don tabbatar da ana tare da itan. Ganin an nutsu ana sauraron labarin ta yasa ta ci gaba da cewa, "Yayyan Farida biyu kuma dukkaninsu maza ne. Aliyu Haidar wanda kuka fi sani da Lida shine babba, sai kuma yaya Suhail, sannan ita Faridar tunda duk ita ce autar su." Ashkun ce ta katse wa Suhaima magana da faɗin, "Lida, kawai mu je ga zancen tun da gaba ɗayan mu mun riga da mun san tarihinka." Lida ne ya wurga mata harara ya ce, "Ash, please. Kar ki fara irin haka mana, ki bari ta bada labarin abin da ta sani please." Juyawa ya ga Fresh ya ce, "Dude, please ka yi wa yarinyar ka magana.
Na tsani da take interrupting akan abubuwa masu muhimmanci. Fresh ne ya ce, "Kar ka damu, kaji." Sannan ya kai dubansa ga Ash, ya yi mata signal ɗin kada ta ƙara interrupting. Ya ce, "Muna sauraron ki, Ruhi." Suhaima ta ci gaba da faɗin, Rida, kamar yadda ake kiran Farida kenan, tana yawan bani labarin yayanta Haidar da kuma irin shakuwar da ke tsakaninsu da kuma irin mugun ji da ita da yake yi. Babu ranar da za mu haɗu da Rida ba tare ta bani labarin new update akan Haidar ba. Takan bani labarin yadda yake da son gayu da kuma yadda ladies ke rushing a kansa. Amma abin mamaki, duk haɗuwar nan tasa wai ba shi da budurwa. Idan tana bani labarin yadda 'yan mata ke bibiyarsa, abin har dariya yake bani. Sai na ji kawai yana burge ni tare da soma experiencing wani feelings a kansa. As times goes on, kawai na ji na soma crushing akan mutumin da ban taba gani ba. Ji na na kamu da wata matsananciyar sansa, amma ko kaɗan ban taɓa bari Rida ta yi noticing ba. Wasu lokutan ma da kaina nake cewa ta bani labarinsa, duk da cewar nakan ji kishi sosai a cikin zuciyata idan tana bani labarin irin yadda 'yan mata ke bibiyarsa. Rida ne ke ta aika mata da sakonnin murmushi, jin yadda take faɗa wa duniya yadda ta soma sansa tun kafin ma ta gan shi face to face. Shi kansa bai taɓa sanin wannan labarin ba sai yanzu take faɗa musu. Ganin zai iya rikitar mata da ƙwaƙwalwa tare da raba mata hankali gida biyu, ya sanya ta yi saurin ɗauke kallonta daga gare shi ta koma kallon wani gefen. Ta ci gaba da faɗin, wata rana muna zaune lokacin break, na ce mata, "Rida, ni fa zan zo na ga wannan ɗan gayen yayan naki Aliyu." Dariya na ji ta yi, wanda na yi tunanin zancen nawa daɗi ya yi mata. Ta ce, "Sahibata, kar dai a ce ke ma kin fashe wa yayan nawa. Just tell me if you are already crushing on my classic bro. Tun ma baki gan shi ba." Duk da cewar na san abin da Rida ta faɗa gaskiya ne, amma sai na samu kaina da jin haushin zancen. Na ce, "Allah ya kiyaye, ke kanki kin san na fi ƙarfin nan wallahi. Ki sani bana ɗaya daga cikin irin 'yan matan nan da kike bani labarin cewar suna bibiyarsa. No, Samsu Haima Sa'ad is different." Yunƙurin miƙewa na yi don bar mata wajen, da sauri ta dakatar da ni ta ce, "Haba ƙawata, me kuma yayi zafi haka? Wallahi ni wasa nake miki, ni kaina na san cewar kin fi ƙarfin hakan kuma kin wuce nan, sai dai shi ya ma fashe mikin. Please ƙawalliya ta, I'm very sorry idan abin da na faɗa ya zafe ki." Murmushi na yi mata na ce, "Daɗi na da ke akwai iya lallami da ban haƙuri." Ita ma murmushi ta maida min ta ce, "Dole na iya saboda bana ƙaunar ganin Suhaima ta cikin ɓacin rai, musamman ma idan aka ce ni ce silar ɓacin ran naki. Kin san me?" Ta ce, "Ke dai ki faɗa min abin da ke zuciyarki kawai." Na ba ta amsa cike da ƙosawar son jin abin da take niyyar faɗa. Ta ce, "Yaya Haidar shi da kansa zai zo ɗauka ta yau ɗin nan idan an tashi. Ina yawan masa gorin cewa tunda na fara makarantar nan bai taɓa zuwa ɗauka ta ba. Shi ne ya yi min alƙawarin yau insha Allahu direba ya huta, shi da kansa zai zo. For the first time. A yau za ku yi ido huɗu ke da yaya Haidar ɗina, my best yaya, dan ina yawan bashi labarin ki ke ma." Cike da mamaki na ce, "Are you serious?" Ta tabbatar min da lallai da gaske take. Ba zan iya fassara muku yanayin farin cikin da na shiga ba, jin cewar I will soon get to see my dream man for the first time. Sai dai ban nuna mata tsantsar murna ta ba gudun kar ta sake suspecting wani abun. Ko da aka tashi muna ta jiran yayan nata ya zo ɗaukar ta kamar dai ta ce ya alƙawarta mata. Shiru shiru, babu labarin Haidar kuma babu alamunsa. Har na ji abin ya soma bani haushi kamar na saki kuka saboda yadda na ci burin ganin sa a yau ɗin nan. Ita ma Rida na lura abin ya so sa mata rai ba kaɗan ba. Can sai gani muka yi direban gidansu ya zo ɗaukar ta instead of Haidar da muke ta sa ran gani. Direba ɗin ne ya tabbatar mata cewa lallai abban su Rida ne ya saka shi wani muhimmin aiki. Dalilin da ya sanya aka turo shi ɗaukar ta kenan. Haka muka rabu da Rida duka zuciyoyinmu babu daɗi. Ana haka ne kuma direban mu ya zo ɗaukar mu ni da Lubuna. Da yake a lokacin mu biyu ne a secondary. Hakika a ranar na ci kuka har na gode wa Allah na rashin yin ido huɗu da mutumin da ban taɓa gani ba, wanda na bashi suna da my dream man. Ni kaina har mamakin kaina nake yi ganin yadda na bi na damu da batunsa a rana ɗaya, wanda har 'yan gidanmu suka yi tunanin ko ba da lafiya ne. Washe gari ma haka ci ta kasance, ban samu damar ganin sa ba, kamar yadda Rida ta tabbatar min da cewar a lallai yau babu fashi yana nan tafe. Wannan karan matsalar daga ɓangare na ne, domin direban gidanmu ne yayi saurin zuwa ɗaukar mu da wuri a ranar. Haka na tafi na bar Rida cike da ɗacin rai. A ɓangare ɗaya kuma jiya na zuciyata na neman yin bindiga. Washe gari Rida ta tabbatar min da cewar shi ɗin ne kuwa ya zo ɗaukar ta a jiyan. A farko na aza ko zolaya ta take yi, amma sai da ta yi min rantsuwa sannan na yadda, wanda ba haka na so ba wallahi. Na so a ce ni da kaina na gan shi ba wai na ji labari ba.
Sannan kuma lokacin da take faɗa min cewar shi ma bai ji daɗin rashin gani na ba, ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Allah mai iko, sai gashi a ranar tun kafin a tashi ya zo ɗaukar ta, ashe da biyu ya doko wannan sammakon saboda kawai mu samu ganin juna ne da shi. Dakatawa ta yi, sanin ta ci gaba da faɗin, to jama'a, wannan rana ita ce mafarin soma haɗuwata da Aliyu Haidar Ahmad, wanda cikin ƙanƙanin lokaci wata soyayya mai ƙarfin gaske ta shiga tsakanina da shi. Tun daga ranar kuwa Lida ya tsiri zuwa ɗaukar Rida saboda kawai ya samu ya ganni, dan na ƙi barin sa ya san gidanmu. Kuma dukkan abin nan da ake yi ban taɓa gaya wa kowa a gida cewar ina da saurayi ba, gudun hukuncin da zan fuskanta daga Abba, don ya tsani ya ga 'ya'yansa da saurayi a secondary school level. Don har yaya Fadima ta gama secondary ɗinta ba ta da wani saurayi ko ɗaya, duk da cewa tana samun many crushes, amma fuska ce kawai ba ta basu. Kallon inda Ruki take zaune ta yi, sannan a hankali kuka ya subuce mata. Nuna ita Rukin take yi da ɗan yatsa, ta ce, wannan da kuke gani mai fuskar shanun ita ce ta yi sanadiyar raba da masoyina akan wasu dalilai da ni kaina har yanzu na ki baiwa Haidar damar yayi bayanin kansa. Yarintar da ke ɗawainiya da ni a lokacin ya ki bari na na bashi damar kare kansa, kuma har yau zuciyata ta kasa yadda da abin da idanuwana suka gani a game da abin da Haidar ɗina ya aikata. Da rawar murya Ash ta ce, "Shin wani laifi ne wannan baiwar Allah ta aikata a gare ku? Faɗa min kanwata, dan a shirye nake na soma cin malafar ubanta." Leda ne ya koma kusa da ita yana ɗan matse kwalla dan tausayin masoyiyar tasa. Duk shine ya sanya take tunano baya. Ya ce, "Ruhina, kalli cikin ƙwayar idanuwana." Da sauri kuwa ta yadda ya umarce ta. Idanuwansa ta gani sun yi jajawar da su kamar jan gauta, ga wasu ƙwalla sun taron masa cikin idanuwan nasa. Ya ce, "Kin yarda cewar na aikata hakan?" Sanyi jikinta ya yi, ta yi saurin ɗauke kanta daga kallonsa. Zuciyarta na son ta yadda da shi a yayin da wani ɓangare ke tunatar da ita halin ɗa namiji. A hankali ya ce, "Fine, tukunna ba da labarin ita Rukin, dan Ash ce kawai take cikin duhu." Buɗe baki ta yi ta soma magana da faɗin, Rukayya Khalil Lema, wacce aka fi sani da Ruki, wacce kuma ita ce ke zaune a yanzu take facing ɗina. She was my senior lokacin da muke secondary school. A lokacin ina SS1, a yayin da ita kuma take final year ɗinta. Ita ce social prefect ɗinmu a wannan lokacin. Ruki dai da kuke gani ta kasance 'yar barikin ƙarshe, don kusan rabin malamai maza na makarantar mu tana mu'amala da su. Ba sai na tsaya fassara muku mu'amalar abin da nake nufi ba, don na tabbatar kun gane. And again, Ruki ta kasance a cikin dukkan set ɗinsu babu muguwar prefect kamar ta. Cin zalin ɗalibai a wurinta ba wani abu bane. A taƙaice dai Rukayya rayuwarta take ci da tsinke, don mahaifinta Khalil Lema shine principal ɗinmu. Ita ce tilan 'yarsa kacal da ya haifa a doron ƙasa. Mahaifiyarta ta jima da rasuwa, kuma tun bayan rasuwarta Khalil Lema bai sake yin wani auren ba. Dalili kuwa shine tsoro yake yi kada ya je ya auro wacce za ta dinga musguna wa 'yarsa, wacce ya fi so akan dukkan wani abu na rayuwarsa. Dukkan wani abin da Ruki take so ko ta halin kakane sai ta same shi. Dalilin da ya sanya take tsula tsiyarta kenan duk yadda ta so kenan ba tare da mahaifin nata ya taka mata birki ba, don san baya ƙaunar ganin bacin ranta. Shi yasa duk wani malami a makarantar ke tsoron wani abu ya haɗa shi da ita, gudun kada ya yi yunƙurin ɗaukar mataki. Daga bisani a yi dismissing ɗinsa kamar yadda aka sha yi wa wasu a kanta. Ruki ta kasance gagararriya ga kowa, including her father. Ko mai ta ce shi ake bi a makarantar nan, idan ta ce ga abin da za a yi, to wallahi baka isa ka ce no ba. A taƙaice dai mahaifinta na aiki da final decision ɗinta. Duk da cewar wani sayin abin nata na mugun damunsa, amma haka yake daurewa yake mata dukkan wani abin da take so don a zauna lafiya. Tun sanda Ruki ta kyalla ido akan Haidar, ta ji kawai babu wanda take so a rayuwarta sama da shi, sai kuma ta zo ta lura cewar kamar akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da shi, wanda hakan ba ƙaramin bakanta ranta yayi ba. Sannan a hankali ta soma shiga jikina, wanda hakan ba ƙaramin bani mamaki yayi ba. Ganin ita dai Ruki ba ƙawa gare ta ba, don kowa tsoronta yake yi, amma ni dai a gaskiya ko kaɗan bana tsoronta. A taƙaice ma na tsane ta. Wani abin burgewa da Ruki shine duk iskancinta wallahi yarinyar akwai brain, don haka cikin siyasa ta dinga bugar ruwan ciki na har ta tabbatar lallai akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da Haidar. Wata rana ta kawo min wani mummunan labari wanda har yau ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ce min ta yi wai ta yi bincike akan Haidar, yana da mummunan halayya, kawai na rabu da shi. Halayen kuwa su ne yana shaye-shaye, yana biye-biyen mata.
Sannan mafi munin halin da ta lissafo min, wanda shine ya fi ɗaga min hankali, shine wai Haidar ɗina ɗan luwaɗi ne. Da farko ban yi taking magana nata serious ba, sai ma zaginta da nake yi, kuma again ban faɗa wa Rida ko Lida abin da ke going ba. Sannan a hankali maganganun Ruki suka soma yin tasiri a gare ni, har na ji na soma tsanar Lida. Kafin na ankara har na soma juya masa baya, wanda hakan ba ƙaramin tada hankalinsa yayi ba. Kuma babban abin bakin cikin shine ya kasa gano bakin zaren da kuma dalili na na juya masa bayan. Rida kuma da ta kasance my very good friend, ita ma na soma juya mata baya. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta don jin abin da ya sanya na juya wa yayan nata baya, amma na ƙi gaya mata komai. Har wata rana take faɗa min cewar ita fa bata yadda da wannan closeness ɗin namu da Ruki ba. Abin ya matuƙar bani haushi har ma na zazzage ta. To tun daga ranar na ga ta fita a harkata, wanda ko kusa ban so hakan ya faru ba. Haka na fita harkar ta ita da ɗan uwanta. Tausayin Haidar da kuma tsananin san da nake masa ya sanya na kasa barinsa completely. Ko da ya nemi jin dalilin canja masa da na yi, ce masa kawai na ya manta da batun. Sannan a hankali muka ci gaba da gudanar da soyayyar mu. Lokacin da wannan banzar ta lura kamar soyayyar mu ƙara ƙarfi yake yi, wata rana during break period ta zo ta jawo ni ta kai ni wani wuri inda babu ɗalibai. A nan na gane cewar abin da take son nuna min yana buƙatar privacy. Isowar mu ke da wuya, ta yi saurin janyo hannuna ta damƙa min wasu hotuna masu ɗan yawa tana faɗin, "Ki kalli wannan da kanki. Ai ina yawan baki labarin munanan halayen Haidar, amma kin ƙi rabuwa da shi. Har wani ƙara liƙe masa kike yi ko? To yau ga zahiri nan zaki gani a wannan hotunan da ke hannunki. Barin jikin me kike yi ne? Ki duba mana." Da sauri na soma duba hotunan cike da tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na gani a jikin hotunan ne ya sanya na yi ƙoƙarin sakin ihu. Ban taɓa zaton Haidar ɗina wanda nake mutuwar ƙauna ne a kwance a tsakiyar 'yan mata ba suna rungume da shi. Dukkaninsu zindir haihuwar uwarsu, ga kwalaben giya a jiya gabansu. Wani hoton da na duba kuma shine tare da maza 'yan uwansa suna aikata abin da Allah ya tsinuwa ga dukkan mai aikata shi. Wasu daga cikin hotunan kuma duk babu daɗin gani. Gashi nan kuma fuskar Haidar ne ya fi na kowa ɗaukuwa a duka hotunan. Ko da na tambayi Ruki inda ta samo waɗannan hotunan, ce min ta yi kawai na manta, tunda dai na ga abin da ta sha gaya min a yau. A nan kuma ta yi confessing cewar ita ma a da can ta so shi, amma da ta ji labarin munanan halayensa da kuma irin san da nake masa, shi yasa kawai ta ja da baya. Rida ita ce wacce na soma nuna waɗannan hotunan. Hakika Rida ta shiga cikin wani irin tashin hankali, ta ce min, "Wallahi Suhaima, wannan ba yaya Haidar ɗina bane, wallahi ba halinsa bane, sharri ne kawai aka yi masa, so ake a shiga tsakaninku. Please ki faɗa min wane ne ya baki waɗannan hotunan." Ta faɗa hakan tana kuka. Ce mata nayi wannan ba matsalar ki bace, ki bari shi yayan naki zai mana bayani da bakinsa, dan ni kwata-kwata ban yadda da shi ba. Ko da na nuna wa Haidar waɗannan hotunan, har kuka sai da yayi, ya matsa min wai a lallai sai na faɗa masa wanda ya bani waɗannan hotunan. Tunawa ne da gargaɗin Ruki a gare ni a yadda ta ce kar ki kuskura ki faɗa wa kowa cewar ni ce na baki waɗannan hotunan, idan har kuwa kika yi gangancin yin hakan, to na miki alƙawarin sai na lalata rayuwarki da ta ƴan uwanki. Na san cewar Ruki za ta iya aikata abin da ta faɗa, shi yasa ko da ya matsa min na ki faɗa masa cewar ita ce. Mun kai kusan shekara 1.5 muna soyayya da Haidar. A dalilin wannan matsalar ta kunno kai ne yayi sanadiyar rabuwar mu. Babu yadda Haidar da ƙanwarsa ba su yi ba dan na haƙura na kuma yi accepting cewa sharri ne kawai aka yi masa, amma na ƙi ji. Haka shi ma ya haƙura da ni har daina zuwa makarantar mu. Bayan roƙona da yake ta yi, amma na ƙi sauraron sa, shine yayi zuciya ya rabu da ni gaba ɗaya. Ko da zai tafi, ƙwace hotunan yayi daga hannuwana ya ce, "Insha Allahu Suhaima, ko ba daɗe ko ba jima, wallahi sai gaskiya ta bayyana a kanta." Hakika na yi kuka sosai, kuma na san na rasa mai sona tsakani da Allah, amma har yau zuciyata ta kasa yarda da cewar Haidar ɗina yana aikata wannan munanan halayen. Gashi na kasa bashi dama ya kare kansa. Akan haka kuma friendship ɗinmu ni da Rida ya yanke gaba ɗaya, don har yau haushi na take ji sosai. Kwatsam sai na ga wani sabon al'amari ya zo, wai Haidar ɗina ne ke dating ‘yar uwata Fadima Sa'ad, wanda hakan ya sanya tsanarsa ta ƙara ninkuwa a cikin zuciyata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.